الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 7 ga watan Rabi'u Sani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 10, miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muna roƙonsa ya kauda mana fitintunu. Muke ci gaba darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 468 a shafi na 204, layi na biyun ƙarshe. To ana nan da ana magana akan jingina, sai ya ce wan daraja sufun tamma. Idan mutum ya bayar da jinginan tumaki, to akwai tumakin da su suna da gashi, wannan gashin kuma ana yankansa a yi amfani da shi a sana'anta abubuwa. To wannan gashin yana zaman kansa. To idan mutum ya jingini tumaki wanda suke da gashin, gashin kuma ya isa yanka, ya cika, to su shi ma wannan gashin ya shiga cikin jingina, ya shiga cikin jinginan wa'annan dabbobi ɗin. Amma idan wanda bai tohu ba ne, to bai shiga ciki ba. Da haka idan mutum ya jingina da tumakinsa, in sun yi gashi zai iya zuwa yanko su, waɗannan suna zaman kansu ne, sai idan mai karɓan jinginin ya sharɗanta cewan to har gashinsu idan sun tohu suna cikin jingina, to sai ya shiga. Wa janinun, haka ma ɗan tayi, dabba da ciki an jinginar da ita, to cikin shi ma ya shiga cikin jingina. Wa farhu nakhlin, da 'yan tsakin dabinai. Farhu shine 'yan tsaki, ƙananan 'ya'ya na tsuntsaye su ake cewa farhu, ko kuma na ƙananan bishiyoyi. To mana idan mutum ya jinginar da dabinai, don akwai 'yan ƙanana, to su ma sun shiga cikin jingina. In a kusa da su akwai ƙananan dabinai, duk sun shiga ciki. La gallatun wa samaratun, a badda galla, amfanin abin da ake samu na galla bai shiga cikin jingina ba, na mai kayan ne. Wa samaratun, ko 'ya'yan icen na mai kayan ne, sai dai in an yi da sharaɗi cewa to zai riƙa tara gallas ko 'ya'yan icen, to shi kenan sai su shiga. Amma in an yi itilaƙin jingina, to galla ba ta shiga cikin jingina ba. Haka nan 'ya'yan icen da icen ya haifar, to ba su shiga cikin jingina ba, sai inda sharaɗi. Na haka idan abin na haifar da galla, to mai abin zai iya zuwa yana an san gallarsa, ko kuma mai jingina ya sharɗanta ya ce a to gallan ma zan riƙa tarawa, in bashi ne suka kai bashi na, in cire bashi na, ka zo ka ɗauki abinka, to babu laifi. Wa in wujidat, ko da ko a lokacin da aka ba da jinginan akwai 'ya'yan icen, ma'ana idan mutum ya ba da jinginan bishiya ka ta icen mangoro, bishiyar mangoro, to ko da 'ya'ya a jiki, 'ya'yan ba su shiga cikin jinginan ba, bishiyar kawai aka jinginar, sai dai idan mai karɓan jinginan ya shaɗanta ya ce har da 'ya'yan. Wa mal abdin, haka nan ba da dukiyan bawa. Idan aka jinginar da bawa, to dukiyarsa bata shiga cikin jingina ba, sai dai inda sharaɗi, kamar yadda yake a ciniki. Idan mutum ya sai da bawa ko ka sai bawa, to baka sai dukiyarsa ba, dukiyarsa ta mai shi ne, sai dai inda sharaɗi. Wartana in aqrada aw ba'a, to idan aqrada ya ba da rance, rancen kuɗi, ba ciniki kuka ba, a rancen kuɗi ka ba mutum, au ba'a, ko wani abu ka saida masa ka biyo shi bashi, to za ka iya karɓan jingina daga baya. Ma'ana ita jingina ba sai lokacin da za a karɓi bashi ba ko za a cinikin bashi ba.
A ya halasta bashin da yake ma tsoho. To kai ya maganan bashin mu? Ce ai ka san dai da sauran lokaci. Ce to ba ni jingina. To za a iya karɓan bashi a jingina bayan an yi bashin a wani lokaci, ko an karɓi an sai da kayan da bayan bashin na ciniki ne. Aw ya lahu, ko kuma zai iya karɓan jinginan aikinsa, aikin da ya masa. To duka wannan ɓangaren guda biyu, misali ɗan ƙwadugo ne suka yi shirya aiki da wanda zai masa aiki akan misali 10,000, sai ce sai suka shirya haka. To zai iya cewa ɗan ƙwadugon ya ce to ba ni jinginan agogonka ko wayarka in aje, in na gama aiki na ka ban 10,000 na in baka. Haka kuma akasi, ka ba mutum aiki kun shirya zai maka a 10,000, ka ba shi 10,000 kuɗi hannu ga su nan, amma ka ce to ba ni jingina, ba ni wayar ka in riƙe, don kada ka fara aikin ba gama ba ka gudu, sai ya zamanto jingina. To wannan duk babu laifi, ana iya karɓa a matsayin jingina kenan. Wa in fi ju'ulin, ko da a ju'ul ne, ju'ul shine ka sanya wani lada ga wanda ya nemo maka wani abu ko ya aikata maka wani abu. Wa zai nemo man moto ta ta ɓace, zan ba shi ₦100,000. Wani ya ɗaga hannu ce shi zai nemo. To an shirya sai ka ba shi 100,000, to za ka iya cewa to a jingina, yanda in baka nemo ba za ka dawo man da kuɗi na karɓi kayanka. Ko kuma shi wanda zai je ya nemo ɗin da aka ce za a ba shi 100,000, ya ce to a ba shi jinginan wani abu wanda idan ya nemo ba a ba shi ba to ba zai bayar ba sai an biya shi kuɗinsa. To babu laifi. Lafi mu'ayyan aw manfa'ati, to ba bayar da jinginan abin da yake manfa'a ne ko wani abu ayyananne ko manfa'ansa. Misalin da suke bayarwa, kawo misalin ka karɓi hayar moto, to a haya misali ne na haya. To wannan manfa'a da zaka je ka amfani da wannan na abin da ka ayyana, ka ce nawa za ka ban hayar wannan motar ta ɗaukan man kaya zuwa guri kaza, sai ce naira kaza. To wannan amfanin da zaka je ka yi da ba a jinginarsa, ba a ba da jinginarsa. To kamar da haka suke kwatanta. Wa najmi kitabatin min ajnabiyin, haka nan ba a karɓan jinginan ajnabi, wani na gefe, third person na uku, wani mutum na daban baya karɓan jinginan abin da aka ɗaura bawa fansa yake biya lokaci bayan lokaci, shine najam. Ma'ana idan mutum ya ɗaura bawansa fansa misali na miliyan 1, to sai ya yanka masa zuwa shekara 1 ko 2, ya ce duk wata ya kawo kaza. To duk abin da zai kawo duk wata wata, to shi ake ce ma najam. To wannan najam ɗin ba a jingina da shi ga wani mutum na uku. Ka kira wani ka ce jingini, ba ni jinginan, ka jinginin kuɗin da bawa na zai kawo man na fansa na wannan watan, ba a yi. Wannan da ya tsohuwa harka ce ita ma. Wajaza sharɗu manfa'atin in uyyinat bi bai'in la qardin, ya halasta sharɗanta yin amfani da abin jingina in uyyinat, idan an ayyana amfanin da za a yi da shi na kwana nawa, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma ya zama bi bai'in, asalin jinginan ciniki ne aka yi, aka biyo bashi, sai aka ce to a ba da jingina. Ka sai buhun shinkafan mutum misali, ko ya saida maka wayar hannu ₦100,000, to bashi. To kun ga wannan ciniki ne, bashin na ciniki ne. To ya halasta ya ce to ba zan baka wayan nan sai ka kawo jinginan wani abu. Ba ni jinginan kekenka, in ka kawo min kuɗin ciniki na in baka kekenka. To wannan keken za a yi sharɗanta yin amfani da ita Ga wanda shi wanda ya karɓi jinginan zai iya cewa to zan iya amfani da ita, da sharɗin zai yi amfani da ita. Amma suna cewa shi ma ta fuskan ijara, haya, da haka babu laifi ciniki da haya ya haɗu. Amma lamin ƙardin, badda idan bashin da asali na ƙardu ne. Kwanakin bayan mun bambance tsakanin dainu da ƙard. Ƙardu shine mutum ya baka kuɗi bashi ba tare da ciniki kuka na wani abu ba. To shi irin wannan bai halasta. Idan mutum ya ce ba ni kuɗi bashi ₦100,000, ka ce to kawo jingina, to jinginan da ya bayar to baya halasta a sharɗanta yin amfani da ita, domin idan kai amfani da ita an samu ƙardun salafun wa manfa'a kenan wa ijara, to wannan bai halasta ba. Amma idan jinginan na bashin da ciniki aka yi, ka biyo shi kuɗi sai ya karɓi jingina, to wannan jinginan za a yi sharɗanta mata yin amfani da ita, mutum ya biya. Allah ya sa dai nan fahimci Hausak. Wa fi zamani idza talafa taraddudun. To irin jinginan da aka sharɗanta za a yi amfani da shi, wanda ya karɓi jingina zai amfani da shi, to game da biyansa idan ya ɓace, idan ya halaka ko wani abu ya same shi ya lalace ya ɓata, to zai biya? To taraddudun, akwai taraddudun malaman Malikiya wajen hukunci. Waɗansu suna ganin har yanzu hannunsa hannun amana ne, ba zai biya ba. Waɗansu kuma suna gani in abin da za a iya sa shi a ajihu ne ya ɓoyi a tafi da shi, to zai biya. Wa ujbira alaihi in shurida bi bai'in wa uyyina. To in ba shi haka dai gaskiya, in muka shiga nan kuma zai yi yawa. To Allah ka amfani da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi.